Ba wanda ya hita, ba wanda ya sha. Amma ka san wani yaƙi ne ake na labarai, sai ka ga abin da za a yi ga daji, wai wani wanda ke Turai shi za a fara ba da labarin shi.
To shirin na ɗauke da waɗannan da ma ƙarin wasu rahotanni, amma duk sai bayan Haruna Shehu Tangaza ya karanto mana labaran duniya.
Kafofin yaɗa labaran gwamnati a Lebanon sun ce mutane biyu ne suka mutu a lokacin da sojojin Isra'ila suka buɗe wuta kan wasu mutane da ke kusa da wata babbar motar da ke share hanya a garin Nabatieh da ke kudancin ƙasar. Hakan ya biyo bayan ɗaukar kwanaki 3 ba tare da samun rahoton kashe-kashe ba a karon farko tun a watan Afrilu, lokacin da aka fara ƙoƙarin tabbatar da tsagaita buɗe wuta. Wata sanarwa da rundunar sojan Isra'ila ta fitar ta ce ta yi lugudun wuta kan 'yan ta'adda masu ɗauke da makamai waɗanda suka yi barazana ga sojojinta, sai dai babu tabbas ko wannan lamarin take nufi. Ƙungiyar Hezbollah ta zargi Isra'ila da keta yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta. Iran ta saka Labanan a cikin yarjejeniyar fahimtar juna da ta rattaba hannu da Amurka a makon jiya. Masu bincike na Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce Isra'ila ta yi kaiwa Falasɗinawa yara hari da gangan, lamarin da ya kai matakin kisan kiyashi da cin zarafin bil'adama da laifukan yaƙi a Gaza. Rahoton wanda wani kwamitin Majalisar Ɗinkin Duniya ya fitar, ya yi zargin cewa sojojin Isra'ila sun aikata abubuwa da gangan da suka yi sanadin mutuwa da kuma samun munanan raunuka na jiki da ƙwaƙwalwa kan ɗaruruwan dubban yaren Falasɗinawa. Masu binciken sun ce suna da hujjoji ƙwarara na cimma matsayar cewa waɗannan hare-haren wani ɓangare ne na dabarun lalata makomar Falasɗinawa a Gaza. Isra'ila dai ta yi watsi da rahoton gaba ɗaya, tana mai bayyana shi a matsayin ƙazafi. Babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi kira ga ƙasashen duniyar da su ɗauki matakin gaggawa don taƙaita ɗumamar yanayi yayin da ake ci gaba da samun mummunan yammacin Turai. Da yake magana a London, Guterres ya yi gargaɗin cewa amfani da makamashi mai fitar da hayaƙi na haifar da matsalolin yanayi na makamashi, wato da na makamashi a lokaci guda. Faransa dai ta ga dare mafi zafi tun lokacin da aka fara tattara bayanai kan yanayi kusan shekaru 80 da suka gabata. Fiye da rabin ƙasar na cikin matsakaicin gargaɗi game da zafi. Italiya kuwa ta fitar da gargaɗin samun tsananin zafi na koli a birane 15 na ƙasar.
Climate scientists have been very clear over the last few decades that heat waves in the future
Wakilin BBC kan yanayi kenan yake cewa ƙwararru kan yanayi sun kwashe shekaru gwammai suna bayani dalla-dalla kan yadda zafi zai ƙaru sosai a shekaru masu zuwa, kuma hakan zai riƙa faruwa akai-akai kuma zafin ya jima bai tafi ba, kuma abin da muke gani kenan. To labaran na zo muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙasar Belgium ta ba da takardar biza biyar ga tawagar Taliban domin halartar wani taron Tarayyar Turai kan ƙaura a birnin Brussels. A yau ne dai aka ce jami'an biyar daga Afghanistan za su isa ƙasar. Wannan dai shine karon farko da ƙungiyar ta EU ke karɓar baƙuncin 'yan ƙungiyar Taliban tun bayan da ta ƙwace mulki a Afghanistan shekaru 5 da suka gabata. Wani mai magana da yawun gwamnatin Belgium ya ce sai dai an takaita takardun izinin tawagar domin an ba su damar tafiya Belgium ɗin ne kawai kuma ta kwana guda. Ƙungiyar EU dai bata amince da halaccin gwamnatin Taliban ba a hukumance, amma tana son tattaunawa da ita kan batun mayar da baki 'yan ƙasar Afghanistan gida a wani ɓangare na yaƙi ƙaura ba bisa ƙa'ida ba. An yankewa tsohon shugaban jam'iyyar Scottish National Party ta Burtaniya, Peter Murrell, hukuncin ɗaurin fiye da shekaru 5 a gidan yari bayan da ya amsa laifin yin almubazzaranci da fiye da rabin miliyan ɗaya na dala Amurka daga kuɗaɗen jam'iyyar. Alƙalin kotun da ta yanke hukuncin a birnin Edinburgh ya ce an yankewa Murrell hukunci mai sassauci ne saboda amsa laifin da ya yi. Murrell dai shine mijin tsohuwar babbar ministar yankin Scotland, Nicola Sturgeon.
For more than 12 years, Peter Murrell spent money that had been entrusted to him on vehicles, luxuries and
Wakilin BBC ya ce a tsawon fiye da shekaru 15 Peter Murrell ya kashe kuɗin da aka damƙa masa amana wajen sayen kayayyakin ƙasaita da suka haɗa da motoci da kayan girki da na amfani a banɗaki. Lauyansa dai ya ce Murrell na da niyyar ya mayar da cikakkun kuɗaɗen da ya lalata.
To ƙarshen labaran duniyar kenan daga na sashen Hausa na BBC.
To a gaishe ka Haruna Shehu Tangaza. To bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Yayin da tsananin zafi ke ci gaba da kawo tsaiko tare da haddasa asarar rayuka a yammacin Turai, shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi kira ga duniya da ta ɗauki matakan gaggawa domin rage ɗumamar yanayi. Masana kimiyya sun ce an samu babbar shaidar da ke nuna yadda sauyin yanayi ke taka rawa a yanayin ƙasashen Turai. Ga rahoton Badriyya Tijjani Kalarawi.
Da yake jawabi a birnin London, babban magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya gargaɗin cewa gurɓataccen hayaƙi na ɗaya daga cikin abin da ke ta'azzara matsalolin sauyin yanayi da kuma gargaɗin ana buƙatar ɗaukar matakin gaggawa. Firaministan Faransa Sebastien Lecornu ya ce daga ranar Alhamis ɗin makon da ya wuce zuwa yau, mutum 40 sun mutu sakamakon bugun zafi daidai lokacin da zafin ya tsananta a ƙasashen Turai. Ƙasashen Sifaniya da Faransa da Italiya na daga cikin inda zafin ya fi munana. Tsananin zafin ya kai ƙololuwa a Faransa a daren jiya Litinin, lamarin da ya sanya hukumomi gargaɗin jama'a. A Sifaniya kuwa ana sa ran tsananin zafin zai kai maki 40 a ma'aunin Celsius a wasu wuraren. An fitar da gargaɗi a Andalusiya da kudancin Canterbury a daidai lokacin da aka shiga kwanaki 3 da matsalar. A ƙasashen Turai, Sifaniya dai ta fi kowacce shan wuyar sauyin yanayin. Hukumar da ke sa ido kan yanayi ta ce kusan shekaru 25 kenan rabon da a fuskanci matsanancin zafi irin haka a ƙasar. Zafin kuma zai kai maki 42 ma'aunin Celsius cikin wannan makon. A Italiya an ayyana dokar ta ɓaci kan tsananin zafin a birnin Rome da Milan da Florence da Turin da kuma Venice. Zafin ana fargabar ba wai zai shafi tsofaffi ko marasa lafiya kaɗai ba, har ma da ƙananan yara. Ministan wasannin Faransa ya ce mutane da dama na ƙoƙarin sanyaya jikinsu a tafkuna ba tare da la'akari da haɗarin hakan ba. Cikin waɗanda suka mutu a kogin Saint Fontaine Laporte har da wata yarinya mai shekara 13 da suka je ninkaya da iyayenta. A ƙasar Jamus kuwa mutane da dama ne suka nutse a cikin ruwa, inda ake sa ran tsananin zafin zai kai sama da maki 40 a ma'aunin Celsius a wannan makon. Ƙungiyar Life Savings ta Jamus ta ce an gano gawar mutum uku a kusa da garin Biblis, ana kuma neman wasu 50 da suka je tafkin domin sanyaya jikinsu.
Rahoton da Badriyya Tijjani Kalarawi ta haɗa mana kenan. To a Najeriya wasu 'yan bindiga sun hallaka manoma akalla shida a garin Kuyello da ke karamar hukumar Birnin Gwari ta jihar Kaduna, tare kuma da sace mutanen da zuwa yanzu ba a tantance adadinsu ba. Manoman dai na tsaka da aiki ne a gonakin Kujijjiru a lokacin da 'yan bindigar suka far musu harbin kan mai uwa da wabi. Lamarin da ya sa mutane da dama ke nuna damuwa game da halin da sulhun da aka yi da 'yan bindigar ke ciki a wannan yanki. Ga dai rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Rahotanni sun bayyana cewa tun bayan sulhun da aka yi da 'yan bindigar kusan shekaru 2 baya, an yi ta samun matsalolin tsaro kamar satar kayayyaki da garkuwa da mutane. A cewar rahotannin, ko a makon da ya gabata ma an hallaka wani direba akan hanyar Birnin Gwari zuwa Kaduna. Da Muhammad shine shugaban ƙungiyar ci gaban masarautar Birnin Gwari.
Jiya da safe misalin ƙarfe 11 a wasu gonaki da ake kira da Kujiji a yankin Kuyello. Manomanmu suna tsaka da noma domin lokaci na noma a yanzu. So sai kawai suka farmake su, suka buɗe masu wuta, inda suka kashe mutane akalla manoma guda shida, amma kuma sace wasu. Har yau dai da safe da na yi magana da wasu jama'anmu da ke a wannan yanki ɗin, sun tabbatar man da cewa akwai mutanen da watakila saboda tsorata da suka yi sun bazama cikin dazuka, kuma har yanzu ba a sake jin ɗuriyarsu ba. Kuma akwai rahoto da na samu kan cewa lallai akwai wasu gawarwakin da aka ƙara ganowa bayan waɗancan guda shidan da aka tabbatar da sai an kashe su a jiya.
Wani masanin tsaro a yankin, Ishaq Usman Kasai, ya ce tun bayan zuwan damuna suka soma karuwa.
Eh, dama shi wannan yankin na Kuyello akwai wannan gargaɗin maganan hana su noma. Ko a bara ɗin an samu waɗannan matsaloli, wasu ƙauyuka su ma na Kuteme shi ma akwai abubuwa makamantan wannan.
To kamar babu jami'an tsaro ne?
Gaskiyan magana shine yankin wurin jami'an tsaro, to amma kuma jami'an tsaron ba su isa yadda za a ce su yi kwabarin ɗin wuraren gaba ɗaya ba. To kuma wuri ne wanda ya iyaka da babban dajin Kamuku da dajin Zamfara, wanda yake wannan dajin ya shi ya haɗa dajin Ɗan Sadau da kuma dajin Tsafe. So kuma mutane dai ana nan zaune cikin alhini, sai dai maganan zuwa gonaki.
Za a ɗan ɗauki kamar kwana 2, 3 kafin ainihin mutane su ci gaba da zuwa.
Ahmad Mai Yaƙi shine kwamishinan yaɗa labarai na jihar ta Kaduna.
Mai girma gwamna ya samu rahoto kuma ya ba da umarnin a gudanar da cikakken bincike, kuma ya nuna alhinin shi kan wannan abu. Kuma wannan ba yana nufin koma baya ba ne akan yunkuri da ake na tabbatar da tsaro a dukkan faɗin jihar Kaduna.
To kamar ina batun sulhun da aka yi da 'yan bindigar yana nan har yanzu ko kuwa?
Kin san shi batun tsaro fuska biyu muke kallon shi a jihar Kaduna. Akwai fanni na soja, sannan ana amfani ta hanyoyin tuntuɓa. Wannan ba yana nufin cewa an bar wancan aiki na ɓangaren soja ba ne. Kuma in kika ce sulhu abu ne da al'umma suka buƙaci a haka kuma ana yi. Sannan kuma muna duba yiwuwar inda za a samu haɗin gwiwa na ɗaukan mataki tsakanin jihar Kaduna da jihar Niger da jihar Zamfara da kuma jihar Katsina.
A shekarun baya dai matsalar tsaro ta dabaibaye yankin na Birnin Gwari, sai dai al'ummar karamar hukumar sun shaida cewa tun bayan sulhu da aka yi an samu zaman lafiya. Duk da dai suna nuna damuwa game da yadda suka ce ba a kwance ɗamarar 'yan bindigar ba. Aisha Aliyu Ja'far, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To yanzu haka jami'an rundunar 'yan sandan Najeriya sun fara gudanar da bincike kan wani abin fashewa wanda ya tashi a kasuwar sayar da takalma da ke unguwar Mushin a jihar Lagos, lamarin da ya janyo mutum guda ya rasa wato ya yi raunuka tare da jefa jama'a cikin fargaba. Tuni ƙwararrun ma'aikatan kwance bama-bamai suka killace wurin da abin ya faru domin gudanar da bincike. Wannan labarin ya ƙara tayar da hankali game da ƙaruwar matsalolin tsaro da ke barazana ga yankin kudu maso yammaci. Ga rahoton wakilinmu na Lagos, Umar Shehu 'Yan Leman.
Tuni jami'an tsaro suka fara binciken musabbabin abin da ya fashe, inda mazauna jihar suka fara saka abubuwa daban-daban kan abin da ke zuwa zukatansu. Sai dai kwamishinan 'yan sandan jihar wata suna kiran su domin tuni ƙwararrun ma'aikatan da suka ƙware wajen yaƙi da abubuwan fashewa suka killace wurin domin tabbatar da cewa babu sauran wani abu da zai iya janyo haɗari ga rayuwar al'umma. Kawo yanzu dai babu wani rahoto na salwantar rayuka bayan fashewar wannan abu da ya faru a unguwar Tamushin, in banda mutum ɗaya da ya samu raunuka da tuni yake samun kulawa a asibiti. Fashewar wannan abu da kawo wannan lokaci ba a kammala tantance ko menene ba a unguwar Tamushin mai cunkoson jama'a, kuma a kasuwa ta sa mazauna jihar suka fara tofa albarkacin bakinsu.
Mu yanzu abin da muke jira, muna jiran hukumomin tsaro su bayyana mana menene abin da yake faruwa, ko bam ne ko kuma, saboda abin ya sa mana tsoro a zukatanmu. Jihar Legas jiha ce mai cunkoson jama'a, don wannan abin ya tabbata akwai haɗari a ciki.
To alhamdulillah, wannan dai ya sa tsoro a zukatan mutane, wanda kuma ya kamata gwamnati ɗauki mataki domin cewa duk wasu taruka da zai kawo irin wannan abu a daƙile wannan al'amarin. Sannan kuma ya kamata ce aka ɗan samu tazara kan tituna, ana sa ma'aikata domin daƙile wannan abun, domin cewa ita jiha a gwamnatin jihar Lagos tana ƙoƙari akan wannan abun.
Shi kuwa wannan malami ya yi kira ga gwamnati ta ƙara wa jami'an tsaro ƙaimi wajen sanya ido a wuraren kasuwanci da cunkoson bil'adama.
Yanzu mu dai a mahanga yanda ƙasa take yanzu, to fa wannan mutane da muke samun labari, amma a ainihin gwamnati su gudanar da bincike mai tsauri ba, mai tsauri ba saboda.
A ɓangare guda kuma sun ba da shawara cewa ya kamata a fara amfani da na'urar mutane a ƙofofin shiga kasuwanni da ofisoshi kamar yadda aka fara yin haka a baya. Wani lamari ya faru ne a kasuwar kayayyakin takalma da ke yankin Mushin, wani wuri da aka sani da yawan jama'a da kuma cunkoson ababen hawa. Unguwar ta Mushin dai ta daɗe da yin ƙaurin suna wajen zama wurin da tashin hankula da faɗa ke ƙaruwa akai-akai. Hakan ya sanya mazauna wurin ke yawan kasancewa cikin fargaba da taka tsantsan a duk lokacin da aka ji wani abu mara daɗi. Wannan dai na zuwa yayin da al'ummar kudu maso yammacin Najeriya ke ƙara faɗawa cikin fargabar masu garkuwa da mutane da sauran masu riƙe da makamai domin neman kuɗin fansa. Fashewar da aka taɓa ganin mai muni a tarihi, kama daga mummunan iftila'in sansanin soji na Ikeja a shekarar ta 2002 zuwa ƙananan fashe-fashe a cikin shekarun nan, na ƙara nuna yadda birnin Lagos ke fuskantar ƙalubale daban-daban majibanta da abubuwan fashewa, inda jama'a ke cewa dole ne a yi wa tufkar hanci tun daga tushe tare da ɗaukar ingantattun matakai domin tabbatar da tsaron rayuka da dukiyoyin al'umma a nan gaba. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To yanzu ƙarfe 3 ne da minti 16 agogon Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC.
Rahotanni daga jamhuriyar Nijar na cewa sojojin ƙasar 265 ne aka wasu jerin hare-hare uku da ƙungiyoyi masu iƙirarin jihadi suka kai daga ranar 17 zuwa 19 ga wata, wato daga wannan watan na Yuni da muke ciki. Kafar watsa labarai ta LSI da ke Faransa da ke kuma ba da rahotanni kan lamuran da suka shafi nahiyar Afirka ce ta ruwaito hakan. Ga rahoton Abdu Halilu.
Kafar watsa labarai ta LSI da ke Paris, babban birnin ƙasar Faransa, da kuma kusan take mai da hankali kacokam kan labaran ƙasashen Afirka, musamman ma a yankunan da ake fama da tashe-tashen hankula. Ita ce ta sanar da cewa sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar guda 265 ne suka kwanta dama a cikin hare-haren da 'yan ƙungiyoyi masu iƙirarin jihadi na IS Islamic State ko kuma Ita Islamic da kuma na ƙungiyar JNIM, Jama'atun Nasril Islam wal Muslimin, wasu rassa biyu na ƙungiyar Alƙaida a yankin Sahel suka kai. Kafar ta san da cewa ƙungiyar ta IS na bunƙasa ayyukanta na kai hare-hare a jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar tarayyar Najeriya. To a game da wannan hari, na ji ta bakin Abdu Ɗannaito na ƙungiyar fararen hula ta Kodaye ta ƙasa mai rajin kare haƙƙin ɗan Adam reshen jihar Katsina Maraɗi a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, yadda suka ji da wannan alƙaluma, sai ya ce.
Ka san in aka ce an yi wannan ta'addanci, kowa irin tashi yake faɗi. Bakin abin da muka sani dai, mun san wannan 10 waɗanda suka kwanta dama, wanda har sai da gwamnati ta hito ta faɗe su. Kuma wuri uku ne aka kai hari, wuri uku nan kuma waɗanda suka zo da ta'addanci ba wanda ya hita, ba wanda ya sha. Amma ka san yanzu wani yaƙi ne ake na labarai, sai ka ga abin da za a yi ga daji, wai wani wanda ke Turai shi za a fara ba da labarin shi. Kasan sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A cewa kafar sadarwar ta LSI a shafin ta na X, ta sanar da cewa daga cikin sojoji 265 da suka rasa rayukansu a ƙasar ta Niger a yankin Inates, an samu soji 101 da suka rasa rayukansu a cikin hare-haren 'yan ƙungiyar ta IS. Guda 52 daga cikinsu an gudanar da jana'izar su ne a Tilaberi, babban birnin jihar ta Tilaberi. Sauran 49 ake cewa sun ɓace, waɗanda kuma ake sa ran sun mutu. Bugu da ƙari, kafar ta sanar da cewa wasu sojin guda 20 ana ci gaba da yin garkuwa da su. A Bani Bangu sojoji 107 ne suka rasa rayukansu a cewar kafar labaran, a inda a Tilaberi wasu jami'an tsaro masu goyon bayan gwamnatin ƙasar su rasa rayukansu a cikin wani tashin bom a cikin wata mota a ƙauyen Tasiya. To komin ɗan zai ce game da haka?
Mun san da an yi gumurzu, ka san da irin wanga yaƙin kamar a zo a mame ka, komi na iya faruwa. Amma dai da yake suna daji, suna ga fagen daga, ko da yaushe sojojin mu shirye suke don su kare kansu kuma su kare ƙasa. Tabbat mutane na ta ɗumuwar shi, amma ya faɗi ba abin da gaskiya take ba ne. Don haka suna ta gayi, suna faɗin ɗaruruwa. To mun san da mun irin wannan mun saba da ita, shi yasa muke cewa ba haka ba ne. Amma mun san dai da cewa duk waɗanda suka kawo hari ba wanda ya sha. To sai mu yi hamdala dangance da haka.
A hukumance dai an sanar da cewa sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar guda 11 ne suka mutu a yanda 'yan ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi da suka kai hari 22 ne suka mutu a cikin harin na ƙungiyar Tajnim da suka kai a filin saukar jirage na garin Yamai, babban birnin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To har yanzu dai muna jamhuriyar Nijar ɗin, inda wani mataki na ramuwar gayyar siyasa ga gwamnatin mulkin sojan Nijar, ɓangaren Marshal Khalifa Haftar mai hedikwata a birnin Benghazi ya saki Mahmud Salah, jagoran 'yan tawayen jamhuriyar Nijar na F, wato na FPL. Dakarun da ke birnin Benghazi sun sako jagoran 'yan tawayen bayan da gwamnatin mulkin sojan Nijar ta miƙa wani jami'in leƙen asiri na Libya ga gwamnatin ƙasar jiya Litinin. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
A cikin hushin rashin samun wannan fursuna mai mahimmanci ne ɓangaren na Haftar ya saki Mahmud Salah shi ma jiya a matsayin amsa kai tsaye ga Yamai. Runduna ta 87 na.